Ƙungiyar manoman shinkafa ta ƙasa reshen jihar Katsina ta yi taro domin kira ga 'yan ƙungiyar na jiha baki ɗaya akan zaɓen jam'iyyar APC a zaɓe da ke tafe. A ranar Talata 14 ga watan uku na shekarar 2023, shugaban ƙungiyar manoman shinkafa na jiha, Honorable Shu'aibu Wakili, ya jagoranci taron da shugabannin na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina a ofishin ƙungiyar da ke nan cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ya ce.
Yana tabbatar muku mu ci gaban da muka samu a jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Aminu Bello Masari, ba za mu iya kamanta shi ba da na sauran jihohin, saboda shi ya fito kayan da na'in ya rungumi wannan hulɗa da mai girma shugaban ƙasa ya kawo ta a jihar Katsina. Tsakaninmu da shi sai godiya, tsakaninmu da shi sai san barka. To ko wannan yaba kyauta da ake cewa tukwici, ita ce nan muka kira ku. Yau gashi ya tsaye da ɗan takara a jama'iyya ta APC, jama'iyyar mai albarka, tunda mu kan manoman shinkafa ba mu da wata jama'iyya wadda ta wuce APC, saboda ita ta hito da mu, ita ta nuna mana hanyar da za a yi a wannan hidimar daga Central Bank. Har mutumin da ke karkara bai san yadda zai ya samu ₦10 daga CBN ba, ta ba mu, ta koyar da mu har muka gano yadda za mu yi mutumin karkara shi ma ya zama ya amfana a cikin wannan tsarin. Wannan abun Bahaushe yake cewa yaba kyauta tukwici. To yaba kyautar ita ce nan muka kira ku da. Muna son mu ba ku tabbaci. Bakin manomanmu ko 'yan ƙungiyarmu, tun daga 2016, shekara ta 2016, zuwa yau magana da nake da ku ta 2024, mun ba manoma kala-kala kaya ƙarƙashin wannan Anchor Borrower na gwamnatin tarayya, wato na CBN, babban bankin ƙasa. Mun ba mabambanta maza da mata kaya a faɗin jihar nan. Tun da nan jihar nake, muna da local government 34, muna da mazaɓa wadda aka yi ma suna mazaɓar kansila 361 a faɗin jihar Katsina. To a local government 34 ba ka da inda ba mu da structure mai mutum 17 ko 19. Haka a kowace mazaɓa ta kansila, wato 361 na, muna da wakilci na shugabanninmu na ƙungiyar noman shinkafa, su ma aƙalla 17 zuwa 19. To za mu yi amfani da wannan damar tunanin abubuwan da gwamnati ta zo, kuma muna sa ran gwamnatin tarayya da ta zo, tun da ta APC ce wadda ta mana wannan, ita ce ta gaji wannan. Muna sa rai za a ci gaba da wannan. Shi yasa muke amfani da wannan damar mu kira al'ummar jihar Katsina, musamman manoman na shinkafa, da mu tuna da abin da ya faru baya, kuma mu tuna cewa abubuwan nan da aka ba mu bashi ne, amma bankin nan da ya ba mu bai asasa mana ba ta wulaƙanta mu da kai mu kotu sai mun biya bashin nan, amma lallai bashi ne. To yau gwamnatin da ta kawo mana wannan tsari ta gama lokacinta na shekara 8. Gashi mun yi kira gare ku, kun ba mu haɗin kai a zaɓen shugaban ƙasa. Allah ya tabbatar mana da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. To yau ga zaɓen mai girma gwamna da ya rage mana, yau bai wuce kwana 4. To muke kira ga al'umma mu na jihar Katsina, musamman manoman shinkafa, da su fito kwansu da kwarkwata. Wannan gwamnan gwamna ne wanda shi dama manomin ne, tunda gona ya karanta. Za a yi abu fiye akan ma wanda aka yi a yanzu, domin mu shaida ne gwamnan da za a zaɓa noman ya karanta. To tunda ko noman ya karanta, kaga ba zai bar mu a baya ba, shi duka Umar ba. To wajibinmu ne mu fito ranar 18 ga wata mu zaɓi jam'iyyar APC tun daga matakin gwamna har zuwa matakin ɗan majalisar jiha.